Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ƴan uwa masu albarka, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da dawowa ci gaban karatunmu na ainihin sirrin tsira a lahira. Yau kuma insha Allah za mu fara karatun littafinmu na Mi'atu Hadith, wato littafi mai albarka wanda ta tattaro hadisan manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam har guda 100 insha Allah. Tare da cewa kar a manta akwai darasinmu da muke yi na alamomin tashin alƙiyama, ba mun daina shi ba ne, ba mun gama shi ba ne, domin dama in ba ku manta ba na gaya muku wannan shiri ne da zai rinƙa kawo mana ainihin abubuwa wanda suka shafi addinin musulunci daban-daban, hadisai da wasu tunatarwa haka da dai sauransu. Da haka yau kuma hadisin da muka zo da shi shine kamar da muka bayani mi'atu hadith. Da haka hadisin farko shine yake cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qal, daga baban Hurairah Allah ya kara masa da yake cewa kalimatani, wasu kalmomi ne guda biyu, khafifatani alal lisani, wato masu sauƙin furtawa ne ko sauƙin faɗi akan harshe, ma'ana harshe baya shan wahala wajen furta su. Thaqilatani fil mizani, amma kuma sai manzo Allah ya ce amma kuma masu nauyi ne a mizani, wato a dandalin kiyama idan aka zo wato gwada ayyukan mutane, wannan kalmomin da ake faɗin su suna nauyaya mizanin ka, wato suna tara lada mai tarin yawa. Shine manzo Allah sai yake ce mana su ne, sannan kuma habibatani ila rahmani, sannan kuma kalmomi ne wanda Allah yake matuƙar ƙaunar su, shine subhanallahi alazim, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi. Wannan hadisin sahihi ne, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. To wa'annan hadisan, ko in ce wannan hadisin, wace fa'ida za mu samu a cikinsa? Fa'ida ta farko shine za mu samu, malamai suka ce na daga cikin fa'idar da za mu samu a cikin wannan hadisin shine mafi falalar zikiri ko mafi girman zikirin da Allah ya fi so shine wanda aka tattaro tsarkake Allah a cikinsa da kuma me, da kuma ainihin yabo gare shi. Fa'ida ta farko kenan. Fa'ida ta biyu shine ana bayani game da ainihin yalwa ta rahama ta Allah madaukakin sarki, ta yadda zaka aikata aiki takaitacce amma kuma Allah ya tara maka lada mai yawa sakamakon wannan aikin da ka aikata. Aiki ne takaitacce zaka yi amma kuma sai Allah ya baka lada mai tarin yawa. So akwai irin wannan ayyukan da dama da za ga ɗan takaitaccen aiki ne mutum zai yi, amma kuma saboda rahama da jin ƙai irin ta Allah da kuma yalwar ainihin rahamarsa sai ya tara maka lada masu yawa wanda baka taɓa tsammani ba. Allah ya sa mu dace. ‘Yan uwa, menene sirrin? Sirrin shine riƙo da Qur'ani da sunna da aiki da shi a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Wannan ita ce hanya ɗaya tilo kaɗai da zai sa ka tsira a gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Mai magana Muhammad Idris Kumbash. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.